Za ku saurari labaranmu na ƙarfe 5 na yamma. Kuna ma iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram a Nasara Rediyo 98.5 FM ko ku ziyarci shafinmu na intanet www.nasararadio.com. Kuna ma iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta adireshinmu na intanet www.nasararadio.com. Ta cikin labaran za ku ji cewa ƙungiyar masu siyar da shayi a Kano ta nuna rashin goyon bayanta kan matakin da masu gidajen biredi suka ɗauka na tafiya yajin aiki. 'Yan bindiga sun hallaka wani kansila a jihar Adamawa. A karon farko farashin alkama ya yi ƙasa tun bayan fara yaƙin Ukraine da Rasha. To mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa ta cikin shirin labaran Nasara. Yau dai muna Asabar 24 ga watan Zulhijja na shekarar 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Yuni na shekara ta 2022 miladiya. Da fari ga labaran duniya, ni ce Hauwa Musa Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce haɗin kan ƙasa da tsaronta su ne abin da zai ci gaba da sakawa a gaba ko bayan ya sauka daga mulki na shekara ta 2023. Shugaban ya faɗi hakan ne yayin da yake tattaunawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyarsu ta APC ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu a jiya Juma'a. Kazalika shugaban ya ce abin da suka fi sakawa a gaba shine haɗin kan APC kafin komai. Hakanan shugaba Buhari ya ce har yanzu ba zai ce komai ba game da Sanata Kashim Shettima, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, har sai ranar da zai miƙa masa mulki, yana mai cewa ya san ba zai ba su kunya ba. Daga nan ɓangaren kuma, kwamitin haɗin gwiwa na ƙungiyoyin ma'aikatan manyan makarantun gaba da sakandare sun nuna rashin gamsuwa da rahoton kwamitin da Farfesa Nimi Briggs ya miƙa wa gwamnatin tarayya domin amincewa da shi. Ƙungiyoyin sun haɗa da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa wato SSANU da kuma ƙungiyar ma'aikatan ilimi wato na haɗin kai wato NASU. Shugaban kwamitin haɗin gwiwa Mr. Peters Adeyemi shi ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka yi a ranar Juma'a a garin Abuja. Kamfanin dillancin labaran ƙasa NAN ya ruwaito cewa SSANU da kuma NASU sun shiga yajin aiki na tsawon watanni 4 saboda rashin aiwatar da yarjejeniyar da suka ƙulla da ƙungiyoyin. A cewar sa, abin mamaki ne a ce ko kaɗan ba su fara tattaunawa kan batun tantance albashi da sauran alawus-alawus ba. Ya ce bayan taron farko, ƙungiyoyin biyu NASU da SSANU sun tilastawa kansu da kansu su haifar da tunanin cewa kwamitin ba shi da cikakken bayani a ayyukansa. Shugaba Jack ya bayyana cewa tarurrukan biyu da aka yi da kwamitin Briggs da kuma ƙungiyoyi ba a tattauna batun ƙarin albashi da alawus-alawus ba. Daga sha'anin ilimi kuma, gwamnatin tarayya ta fitar da sunayen waɗanda suka samu gurbin karatu a makarantun sakandaren haɗaka na gwamnati wato Unity College da ke faɗin ƙasar nan guda 110, ciki har da Gifted Academy da ke Suleja. Bayanin hakan na ɗauke ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar ilimi ta ƙasa Mr. Benjamin Gong ya fitar a babban birnin tarayya Abuja. Gun ya shawarci iyaye da suka nema wa yaransu guraben karatu a makarantun da suka wato da su duba sunayen 'ya'yan nasu a shafin ma'aikatar ilimi na intanet wato www.education.gov.ng. Ya kuma ce za su iya garzayawa makarantun da suka nema domin duba sunayen nasu.
Daga sha'anin tsaro kuma, 'yan bindiga sun afka gidan wani kansila a jihar Adamawa inda suka kashe shi. Wato 'yan bindigan dai sun shiga gidan Honorable Ishaya Bakano ne da a daren jiya Juma'a wayewar garin Asabar a ƙaramar hukumar Song, inda suka harbe shi. Mai magana da yawun 'yan sandan reshen jihar Adamawa, DSP Suleiman Yahaya Nguroje, ya tabbatarwa da sashin Hausa na BBC faruwar lamarin, inda ya ce bayan an harbi kansilan an garzaya da shi asibiti amma rai ya yi halinsa. DSP Yahaya ya kuma tabbatar da cewa 'yan bindigar sun harbi ɗaya daga cikin 'ya'yan kansilan wanda yanzu haka yake jinya a asibiti. Kafin rasuwarsa, Honorable Ishaya ya kasance kansila mai wakiltar mazaɓar Gudumboy da ke ƙaramar hukumar Song ta jihar Adamawa. A nan ma dai 'yan bindiga sun tare wasu makiyaya 'yan asalin jihar Kebbi tare da yi musu fashin shanu aƙalla 2,000 a jihar Sokoto. Makiyayan na hanyarsu ta komawa gida ne 'yan bindigar suka tare su, suka ƙwace musu dabbobi, suka kuma kai su maɓoyarsu da ke cikin daji a jihar Zamfara. Sakataren ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah na jihar Kebbi, Abubakar Bello Bandam, ya shaidawa 'yan jarida cewa ganin maharan ɗauke da muggan makamai ya sa makiyayan tserewa dole domin tsira da rayuwarsu suka bar dabbobin nasu. Ya ce an saba a dukkanin shekara a lokacin rani makiyaya kan kai dabbobinsu kiwo a yankin Bugu sannan su juyo da su gida idan damina ta sauka. Abubakar ya bayyana cewa ba a samu asarar rai ba a harin, amma kawo yanzu ba a samu cikakken labarin halin da makiyayan ke ciki ba. Kazalika har yanzu rundunar 'yan sandan jihar bata ce komai ba game da wannan lamari. A karon farko tun bayan soma yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, farashin alkama a kasuwannin duniya ya sauko sosai. Dukkan ƙasashen sun sanya hannu kan yarjejeniya a jiya Juma'a inda aka amince cewa za a ci gaba da fitar da hatsi ta tekun Black Sea wanda Rasha ta toshe tsawon watanni. Rebecca Grynspan, wadda babbar sakatariya ce a Majalisar Ɗinkin Duniya kan cinikayya da kuma raya ƙasa, na daga cikin jagorori a yarjejeniyar da aka cimma. Ta ce wannan yarjejeniya ce ƙwarai da gaske da ta shafi duniya, saboda za ta shafi miliyoyin mutane, musamman waɗanda ke ƙasashe masu tasowa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya fitar da wato tan miliyan 20 na hatsi zai taimaka wajen kaucewa faɗawa gagarumar matsala da ƙarancin abinci a duniya. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan tashar Nasara a Amanar Talaka mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 98.5 a zango na FM. Za ku iya bibiyar ma dukkanin shafukan sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Twitter da kuma Instagram a Nasara Rediyo 98.5 FM, ko kuma ku bibiye ma shafukan mu na sada zumunta wato Nasara Rediyo wato akan 98.5 FM. To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu ma kashi na biyu na cikin labaran zai ɗora da rahotanni. A ƙoƙarinta na ci gaba da daƙile cututtuka masu yaɗuwa da kawo ƙarshen bahaya a fili, gwamnatin jihar Kano ta rarraba kayayyakin tsaftar muhalli da suka haɗar da injin feshi da sinadaran wato cututtuka da ma takunkumi na fuska a ɗaukacin ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar nan. Ga dai Sadiya Yahaya Isa da cikakken rahoto.
A yayin taron rarraba kayan feshi da kashe ƙwayoyin cututtuka waɗanda aka bayar da su ga jami'an sashen tsaftar ruwa da muhalli. Sashen tsaftar ruwa da muhalli na ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano. Da yake bayani a yayin taron, babban sakatare na ma'aikatar ƙananan hukumomi wanda ya samu wakilcin daraktan kula da tsaftar ruwa da muhalli na ma'aikatar, Alhaji Yahaya Nuhu Ɗanbatta, ya kuma ƙara da cewa kula da tsafta abu ne mai matuƙar muhimmanci, mu kiyaye kula da tsaftar muhallinmu da jikinmu baki ɗaya.
Mun raba musu kayayyaki na inganta tsafta a ƙananan hukumominsu. Kamar yadda kowa ya sani, tsafta ma cikon addini ce. Kuma idan muka kiyaye muka tsaftace muhallanmu, insha Allahu za a samu ci gaba.
Sosai akan tsaftar jama'a da suke da. Idan kuma tsafta ta inganta, lafiya za ta inganta. Idan lafiya ta inganta, definitely arziki ma zai ƙaru.
Daraktan ya kuma ja hankalin al'umma da su daina yin bahaya a kan tituna sabida barazanar da hakan ke yi ga lafiyar al'umma.
Sai kuma magana ta gaba da muka yi na magana jan hankalin mutane a game da titi, ba haya a titi. Yauwa, so an san yadda illar wannan abun yake, kuma gwamnatin tarayya tana nan tana ta ƙoƙari cewa Najeriya gaba ɗayanta an daina ba hayar titi. So an ƙirƙiro abubuwan da hanyoyi da dama waɗanda in Allah ya yarda za mu cimma wannan buri.
Daga ƙarshe daraktan ya ce ya kamata mutane su yarda cewa tsafta na daga cikon addini, sannan kula da ita zai sa mu zauna lafiya ba tare da fargabar kamuwa da cututtuka ba. Sadiya Yahaya Isa, Nasara Rediyo.
To madalla, an gaida Sadiya Yahaya Isa da wannan rahoto. A nan kuma ƙungiyar masu siyar da shayi a Kano ta nuna rashin goyon bayanta kan matakin da masu gidajen biredi suka ɗauka na tafiya yajin aiki. Shugaban ƙungiyar Rayyanu Jibril Musa ne ya bayyana hakan a yayin tattaunawarsa da wakiliyarmu Aisha Abubakar Alfindiki.
A kan maganar yajin aikin da wannan masu biredi suke, gaskiya mu ba mu goyi bayan ba. Dai dalili kuwa ma duk da dai mun ka abin nasu ma bai da tasiri, tun daga biredi nan dai yana yawo a cikin gari, mu ba mu san ba ma ana yi.
To amma ya kake gani, shi biredin kun tabbatar da sabo ake kawo muku ko kuma a'a wanda aka yi ne kafin a tafi wannan yajin aikin?
Eh, misali su dai mu abin da muke gani cewa da sun yi ne daman dan su yi ƙari nan gaba a tunaninmu. To kuma shi ne yasa muka ce ba ma goyon baya, kuma ko da neman ƙari zai fito ba za mu amince da shi ba, sakamakon duk sun kakkara kuɗaɗen daga ƙaramar sallar nan zuwa babbar sallah, duk sun yi ƙari gidajen biredin nan.
Kafin a dakatar da yin biredin, farashinsa na da da na yanzu duk ɗaya ne ko kuma a'a an ƙara farashi?
A dama sun ƙara farashin, kuma suke magana cewa za su dakatar da shi, sun tafi yajin aiki ɗin. Shi yasa muka ce ba mu goyi baya ba, sakamakon duk sun kakkara, kuma ana yin yajin aiki da dama wani lokacin ai dan ai ƙarin. To shine dalilin da sa muka ce ba mu goyi baya ba, saboda yanzu wancan ƙarin da suka yi shi kuma a wani mataki yake kenan, tunda sun ƙara ba su gaya wa mutane ba, ba su tafi yajin aiki ba, kuma yanzu ga sun tafi yajin aiki don su yi wani ƙarin.
Ya makomar wannan sana'ar taku?
A mun sana'a muna yi lafiya lau, tun daga biredi nan duk muna ma amfani da shi. Mu ba mu san ba ma suna yajin aiki. Amma ko da za su yi ƙari ne nan gaba, mu kuma za mu kira mambobinmu mu gaya musu cewa to ba mu amince da wannan ƙari ba, saboda aka kafa ɗauki wani biredi wanda aka ƙara masa kuɗi. Tunda mu muke shan wahala muke yanka biredin nan ₦50, ₦100, ₦70, kuma mun gaya wa mutane, yanzu mutane sun karɓi ƙarin da suka yi, kuma yanzu wani irin ƙari ne za a ƙara karɓa nan gaba.
To masu gidajen biredin dai sun ce sun tafi yajin aikin ne sakamakon tsadar da kayan haɗin biredin suka yi. A nan kuma rikici a jam'iyyar PDP Kano na ƙara ɗaukar sabon salo tun bayan da hukumar INEC ta bayyana sunan Sadiq Aminu Wali a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar. Ga rahoton Faisal Suleiman Ƙofar Wambai.
Rikicin cikin gida a jam'iyyar PDP Kano na ci gaba da ƙara rarraba kan 'ya'yan jam'iyyar, musamman tun bayan da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita daga jam'iyyar, wadda ta dare gida biyu. Sai dai kuma bayan zaɓen fidda gwani da jam'iyyar PDP Kano ta yi, ta miƙa sunan Muhammad Sani Abacha ga hukumar INEC, amma daga bisani INEC ɗin ta bayyana sunan Sadiq Aminu Wali a matsayin ɗan takarar gwamnan na jam'iyyar. Wannan ta sa jam'iyyar PDP a Kano ta zargi uwar jam'iyya matakin ƙasa da kutungwila ta hanyar miƙa wa hukumar zaɓe INEC sunan Sadiq Aminu Wali a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano a zaɓen baɗi da ke tafe. Mai magana da yawun jam'iyyar Bashir Sanata a zantawarsa da ya da manema labarai ya ce bai kamata uwar jam'iyyar ta ƙaƙaba wanda ko kaɗan ba shine ya ci zaɓen fidda gwanin ba.
Abin da na sani shine INEC sun nemi jam'iyyu da su ba su sunayen 'yan takarkaru a dukkanin Najeriya, wanda kuma uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ita ce ta turawa INEC sunayen 'yan takara a portal ɗinsu na INEC, wanda da suka tashi a Kano sai suka ayyana Sadiq Wali a matsayin ɗan takara. Amma mu a matsayin jam'iyya a matakin jihar Kano muna nan akan bakanmu, ba wanda muka sani ɗan takara sai Muhammad Abacha, domin shi ne zaɓaɓɓe kuma halattaccen ɗan takarar jam'iyyar PDP wanda aka yi primary election ya lashe zaɓe. Abin da muka sani kenan, kuma har yau har gobe wannan shine matsayarmu, muna nan Akan bakarmu da haka, idan har ya je ya yi kulle-kullensa, ya je an kai shi an ba shi tikitin takara, to muna gujewa jam'iyyar PDP a matakin ƙasa kar su zo su yi mana ƙaƙaba, su abin da zai zamanto son zuciya, ɓacin zuciya, wanda ba zai haifa komai ba sai nadama, sai ɓacin rai. Idan Muhammad Abacha ya bi hakkinsa ya ɗaukaka maganar nan, to zai karɓi kujerarsa, domin abu ne da yake a fili, ba wani wahala ba ɓata lokaci.
A nasa ɓangaren, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kumbotso tsagin Aminu Wali, wato Kabiru Musa Jarma, ya ce dama ya san za a rina, domin kuwa zaɓen da ya gudana ya nuna cewar Sadiq Aminu Wali ne wanda ya lashe zaɓen.
To ai ba wai ko da gaba yake da ba baya gaba ya to, amma ita kotu ba ita ce za ta biya wa ainihin ɗan takara ba, jama'iyya ce za ta biya ainihin ɗan takara. A tunanin na dai, ni dai fata na da jama'iyya da ake zuciya ɗaya, kowa ya zo ya haƙuri da ita gwamnati gori in Allah ba kowa zai samu madafun iko da yake nema. Idan sun yi haƙuri kuma jama'iyya suka zo da gaske ba da fitina ba, za mu ci zaɓen Allah ba.
A yammacin jiya ne dai Muhammad Abacha ya bayyana cewa zai shigar da ƙara kotu da canja sunansa da aka yi zuwa na Sadiq Aminu Wali, duk da hukuncin da kotu ta tabbatar da shugabancin Shehu Wada Sagagi. Faisal Suleiman Ƙofar Wambai, labaran Nasara.
To an gaida Faisal, a nan kuma sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kyauta. A ƙoƙarinta na ganin an bibiyi ayyukan da ake sanyawa a cikin kasafin kuɗin kowace shekara da suka haɗar da ayyukan more rayuwa, ɓangaren lafiya da kuma ilimi, ƙungiyar nan ta Kano Sustainable Community Platform haɗin gwiwa da ECP Pearl ta bibiyi wasu daga cikin ayyukan da aka sanya a cikin kasafin kuɗi. Ga dai Sajida Sani Adam da ƙarashin labarin.
Da yake gabatar da jawabi gami da ayyukan da suka fara bibiya, Tahir Mahmud Sale ya ce sun shirya taron ne domin gabatar wa ma'aikatar kasafi da tsare-tsare gami da sakamakon da suka samu a bibiyar ayyukan da aka sanya a kasafin kuɗin jihar Kano na shekarar 2022.
Abin da ya sanya muka shirya wannan taro shine domin mu sanarwa su Ministry of Budget and Planning, Ministry of Health, Ministry of Education da Ministry of Works game da bibiyar da muka yi da kuma sakamakon da muka gani akan budget ɗin jihar Kano na 2022, wanda yana da kwata 4 na 2021 da kuma kwata 1 na 2022. Kamar yanzu performance ɗin da muka faɗa na infrastructure mun 0.4% ne, wanda is very low. Ya kamata a ce wata ƙara hubbasa ganin cewa an cimma abin da ake buƙata zuwa ƙarshen 2022 din. Idan muka ci tafiya a irin wannan yanayin da muke tafiya, gwamnatin Kano ba ta iya cimma 100% na abin da ta propose na ɓangaren infrastructure budget ta 2022 ba. Kan ɓangaren lafiya muna gani sun making hubbasa mai kyau, percentage ɗin ya ɗaga sosai, amma akwai wanda aka tsaya a kwata 1 za a kammala su amma su kammalu a kwata 1 ba.
A nashi ɓangaren, mataimakin daraktan ma'aikatar kasafi da tsare-tsare, Khalid Khalid, ya ce irin wannan aikin yana ƙara zaburar da gwamnati wajen sanya ido akan ayyukan da take yi na ci gaban al'umma, inda kuma ya yaba a bisa huɓɓasawar da wannan ƙungiyar ta yi na ganin ta bibiyi ayyukan ci gaban al'umma.
Taron ya cimma albaɗai da dama, domin wasu project ɗin ta hanyar taron aka ƙirƙire su, wasu kuma aka ƙarasa su, kuma ya wayar da kan mutane da dama yanda al'umma za su shiga harkar kasafin kuɗi, ba harkar gwamnati ba kawai ta tsaya a zaɓe ba, har bayan zaɓe da aikace-aikacen gwamnati.
A nashi jawabin, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi aikin bibiyar da yake ƙungiyar Kano State Sustainable Community Platform, Idris Haruna Kango Gaya, ya ce sun zaɓi ƙananan hukumomi guda 12 inda aka bibiya suka gano ayyukan da aka aiwatar da kuma waɗanda ba a fara ba.
So akwai ayyuka kimanin guda 80 da muka bibiya, akwai wasu a ɓangaren lafiya, wasu a ɓangaren ilimi, wasu a ɓangaren kuma infrastructure. Akwai matsaloli da suke faruwa musamman ga ayyukan da ba a riga da an fara ba. Hakan ya faru ne sakamakon rashin kuɗi, gwamnati bata saki kuɗin da za a je a yi waɗannan ayyuka ɗin ba. So wannan shine babban dalilin da ya sa ba a yi ba. So daga cikin waɗanda aka gama kuma waɗansu gaskiya akwai ɗan ƙorafi da al'umma suke da shi na rashin ingancin ayyuka ɗin. Akwai aiki da muka gani an yi wanda titi ne, amma kuma za ka ga titin gaskiyar magana kamar ko kaurinsa bai kai ba, kuma faɗinsa haka bai kai ba shi ma. So akwai kuma a ɓangaren lafiya aikace-aikacen da aka yi wanda alhamdulillah an yi su ingancinsu ya kai kuma an yi su kusan 100%.
Kabiru Idris, shugaban ƙungiyar, ya bayyana gamsuwa bisa ci gaban da aka samu.
Muna fito da ayyukan da muke sakawa a budget kai tsaye daga wajen mutane a ƙasa, mazaɓu kenan, outreach. So muna da ƙungiyoyinmu, muna da mazaɓu guda 11. Kowace ƙungiya da take mazaɓa 11 tana da ƙungiyoyi wanda suke daga garuruwan masu unguwanni. Wannan ƙungiyoyin su suke zama da jama'ar su garin wannan garin, jama'ar garin, town hall meeting kenan, Su faɗi meye buƙatunsu da suke so a sa musu a budget. Mun gano level ɗin ayyukan da gwamnati ta iya implementing da wanda ba ta yi ba. Daga nan ne za mu gane meye next action da ya kamata mu ɗauka na wajen bibiyar sauran abubuwan da gwamnati ba ta iya releasing an yi ba. So wannan shine so.
Taron ya samu halartar ɓangarorin gwamnati, ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma 'yan jaridu. Ƙarshen rahoton kenan, Sajida Sani Adam, Nasara Radio.
To madalla, an gaida Sajida Sani Adam da wannan rahoto. Yayin da aka shiga kwana na uku da fara aikin dokar nan da ta hana matuƙa baburan a daidaita sahu yin aiki daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na wato ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Harkokin sufuri musamman a nan Kano sun sauya, inda masu baburan suke kiyaye dokar, lamarin da ya tilastawa al'umma yin tattaki. Wannan ta sa al'umma ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan wannan doka.
Kimanin kwanaki 3 kenan da gwamnatin Kano da haɗin gwiwar jami'an tsaro suka saka dokar hana zirga-zirgar baburan adaidaita sahu a titunan jihar nan, a yunƙurinsu na tabbatar da tsaro da daƙile yawan matsalolin da ake fuskanta da matuƙa baburan adaidaita sahun. A zagayen da gidan rediyo Nasara ya yi a jiya da daddare, mun ci karo da mutane da dama suna tafiya a ƙafa, wasu kuma suna jiran mashina masu ƙafa biyu domin su samu ragin hanya, a yayin da wasu kuma suke hawa ƙurƙura su biya kuɗi. Ga yadda zantawar tamu da su ta kasance.
Daga ƙofar Nasarawa nake gidan Murtala.
Ka samu abin hawa ne?
A'a, ni ma wani bawan Allah na samu ya rage min hanya ya kawo ni nan. Daga nan kuma yanzu na samu ƙwarƙwara za a kai ni Ɗorayi Ciranci. A'a to dama yanayi wannan na doka ai ka san ana sawa ne kowa daidai da nasa. Mu abin da za mu ganta a gurin mu ai ƙuntata mu akai tunda ba mu da abin hawa. Kuma in ka duba yanayin garin nan ko ma ƙasar nan, kaso 90% ai da abin haya suka dogara. Kuma yanzu an sa wannan doka, me za mu ce? Ga mahukunta kawai su duba halin da al'umma suke ciki da ni da ire-ire na waɗanda ba su da abin hawa. Tunda ba a sama mana wata hanya da za mu je gida ba, kuma neman mu yana kai mu haddari. Kuma dole sai mun nema za mu koma gurin iyalinmu. In ba haka ba me za mu ci?
Ni na taho daga Ibrahim Taiwo Road. Ni dai abin da zan ce wa shugabanni su ji tsoron Allah, su sani cewar za su mutu, za mu haɗu da Ubangiji. Ya kamata a ce a rinka yin adalci. Kamata duk abin da za a yi a rinka yin sa a bisa ka'ida, ba wai a yi abu kawai kai tsaye ba tare da an yi abin da za a kyautata wa talaka. Domin shi talaka bawan Allah ne.
Eh to ai mu wannan abun sai dai mu kalle shi kawai, abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Al'umma dai na fatan mahukunta za su kawo ɗauki a dangane da wannan matsala. Ƙarshen rahoton kenan, Baba Ahmad Yunus Sharaɗa, labaran Nasara.
To an gaida Baba Ahmad Sharaɗa da wannan rahoto. Yanzu kuma za mu je ga rahoton kasuwanci tare da Nusaiba Jibril.
Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasa, wato AON, ta ce akwai yiwuwar ƙarancin man jirgin Jet A1 da ya yi ƙamari da zai iya shafar jadawalin tafiye-tafiye. Mai magana da yawun hukumar tata, Farfesa Obiora Okonkwo, shi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a jihar Lagos. Ta cikin sanarwar, Farfesa Obiora Okonkwo ya yi kira ga jama'a da ke tafiye-tafiyen da su fahimce su, yana mai cewa wannan wani hasashe ne amma babu tabbaci kuma ba niyyarsu ba kenan. Sai dai hakan ka iya faruwa ne sakamakon ƙarancin man da ake fama da shi a ƙasar nan. Idan muka tsallaka hada-hadar canjin kuɗaɗe kuwa, bisa farashin Babban Bankin Ƙasa na CBN, a yau dala Amurka ana canjar da ita ne akan naira 425 da kobo 50 bisa farashin babban bankin. Euro na nahiyar Turai ana canjar da shi ne akan naira 422 da kobo 92 bisa farashin Babban Bankin Ƙasa CBN. Yuan na China kuwa ana canjar da shi ne akan naira 61 da kobo 34 bisa farashin babban bankin. Cedi na ƙasar Ghana ana canjar da shi ne akan naira 50 da kobo 6 bisa farashin Babban Bankin Ƙasa CBN. Pound Sterling na ƙasar Ingila kuwa ana canjar da shi ne akan naira 497 da kobo 15 bisa farashin Babban Bankin Ƙasa CBN. Riyal na Saudi Arabia ana canjar da shi ne akan naira 110 da kobo 23 bisa farashin Babban Bankin Ƙasa CBN. Nusaiba Jibrin Sani, labaran Nasara.
To madalla, an gaida Nusaiba da wannan rahoto. Domin jin ababen tarihin da suka faru a dukkanin ranakun 23 ga watan Yulin kowace shekara, ga rahoton.
A makamanciyar irin wannan ranar ta shekarar 1636, Larabawa suka samu damar karɓe ikon wasu sassan ƙasar Palestine daga daular Byzantine, wato Istanbul a yau. A makamanciyar irin wannan rana ta shekarar 1540, ƙasar Turkiyya ta amince da John Sigismund Zápolya a matsayin sarkin ƙasar Hungary. Har ila yau, a dai makamanciyar irin wannan rana ta shekarar 1827, Amurka ta buɗe makarantar koyon wasan ruwa, wato swimming school, ta farko a yankin Boston da kuma Massachusetts. Bugu da ƙari, a dai makamanciyar irin wannan rana amma ta shekarar 1848 aka fara yaƙin samun 'yancin kai tsakanin yankin arewacin Italy, wato Custoza, da kuma ƙasar ta Italy. Duk dai a makamanciyar irin wannan rana ta shekarar 1929, gwamnatin ƙasar Italy ta haramta amfani da kalmomin ƙasashen waje a ƙasar. A ƙarshe, a makamanciyar irin wannan rana amma a shekarar 1931, ƙasar Faransa ta sanar da cewa ba za ta iya tura 'yan wasanta ba da za su fafata a gasar Olympics ta shekarar 1932. Abdulaziz Musa Idris, labaran Nasara.
To domin jin hasashen masana yanayin da ka iya kasancewa a daren yau, ga rahoton tare da Mikdad.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano da yardar Allah za a samu hadari jefi-jefi daga bisani washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 22. Sokoto hadari za a samu daga bisani yayyafi bisa ma'aunin Celsius 24. Maiduguri hadari za a samu jefi-jefi bisa ma'aunin Celsius 22. Jigawa hadari daga bisani washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 23. Legas hadari daga bisani ruwa bisa ma'aunin Celsius 23. Kaduna hadari za a samu bisa ma'aunin Celsius 20. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar, tsawa daga bisani washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 23. Accra da ke Ghana hadari za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Saudi hadari za a samu daga bisani tsawa bisa ma'aunin Celsius 28. Gidadi Nasir na Yaya, Nasara Radio.
To mai sauraro, iyakan labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu da kuka saurara tun da farko. A cikin labaran kun ji cewa ƙungiyar masu siyar da shayi a Kano ta nuna rashin goyon bayanta kan matakin da masu gidajen biredi suka ɗauka na tafiya yajin aikin. Kun kuma ji cewa 'yan bindiga sun hallaka wani kansila a jihar Adamawa. Da ƙetare ma kun ji cewa a karon farko farashin alkama ya yi ƙasa tun bayan fara yaƙin Ukraine da Rasha. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Nasara Rediyo Amanar Talaka bisa jagorancin Malam Habib Salim, Shamsiya Abdullahi Nefa tare da tallafin Jabir Ali Ɗan Abba suka tattara labaran. Ibrahim Bako Ɗan Batta tare da Injiniya Abdulrahman Yahya suka sada ni da ku. Sai kuma ni sunana Hauwa Musa Abdullahi nake cewa a ci gaba da kasancewa da Nasara Rediyo Amanar Talaka mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 98.5 a zango na FM. Peace salam.